أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yanzu da muke magana daren Laraba ne da daidai da daren 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1431, daidai da 31 ga watan August shekara ta 2010. Wannan shine kaset na 24 daga cikin jeren giyar karatuttukan tafsirin Alƙur'ani mai girma da muka yi wa take da Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayar da take magana dangane da khalifantarwar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kasantuwar kamar yadda aka riga aka sani, tafsirin namu muna bin tafsiri ne alal manhajiyati salafiyya, a bisa tafarkin malaman farko mutanen kirki, wato muna yi a hankali ne, muna tattauna dukkanin mas'alar da ta kamata a tsaya a tattauna ta ɗaya bayan ɗaya. Don haka har yanzu muna ƙarƙashin waɗannan ayoyi, amma kasancewar kusan kwana 4 ba a yi tafsirin nan ba saboda larurorin ruwan sama da makamantansu, na san majabaki ya sake karanto mana wannan aya, mu sake biyo ta kanta a gurguje, sannan mu dawo mu ci gaba da tattauna mas'alolin da muke tattaunawa. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wannan tarihi na shugabanci a cikin wannan al'umma ta mutane baki ɗayansu, yake cewa, wa iz qala rabbuka lil mala'ika, ka tuna musu wannan tarihi lokacin da Ubangijinka ya faɗa wa mala'iku, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan naɗa wani jagora a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Allah, zaka sanya wanda zai barna a cikin ainihin wato ƙasa, wa yasfiku dima, sa'annan kuma ya zubar da jini, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ga mu muna tasbihi muna masu gode maka da tsarkake ka ya Allah. Qala, Allah yace, inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba. Allah madaukakin sarki yace, wa 'allama Adam al-asma'a.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya so ya nuna ɗaukaka da darajar da Annabi Adam yake da ita ga mala'iku, sai ya bayyana musu ta hanyar da za ta zama cikakkiyar daraja ga Adamu da zuriyar shi har alkiyama ta tashi. Wannan hanya ita ce ilimi. Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Annabi Adam sunaye duk gaba ɗayansu. Ma'ana waɗannan musammayat, waɗannan sunaye da Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da Adam su ne asalin ilimi. Ma'ana daga lokacin ne ɗan Adam za a samu in Allah bai wannan baiwa akan kaza ba, wancan Allah zai mishi baiwa akan kaza. Don haka dukkan ilmomi da halittun Allah Maɗaukakin sarki suke da su, waɗannan ilmomin suna nan sun watsu a cikin ‘yan Adam. Ba don komai ba saboda Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ya sanar da Adam sunaye duk gaba ɗayansu. Shi kuwa dukkan ilimi yana farawa ne daga sanin menene kaza, sannan menene amfanin shi. Thumma aradahum ala mala'ika. Sannan waɗannan al'amura, waɗannan abubuwan da Allah ya sanar da Adamu sunayensu, sai ya gabatar da su ga mala'iku. Faƙala, sai ya ce wa mala'iku, an bi'uni bi asma'i ha'ula'i. Ya ku mala'iku, ku faɗa min sunayen waɗannan in kuntum sadiqina, in ku masu gaskiya ne dangane da maganar da kuke dangantawa ga cewa Adam da zurriyar shi in sun zo duniya barna za su, zubar da jini za su, tashin tashina za su. Ku faɗa min sunayen waɗannan abubuwa. Kalu, sai mala'iku suka ce, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. La ilma lana, babu ilimi gare mu, illa ma 'allamtana, sai abin da ka karantar da mu, innaka antal alimul Hakim. Allah kai ne masani kuma kai ne gwani. Wannan yake nuna dukkan ilimi in ba daga Allah yake ba, to babu fifiko a cikin shi. Sannan wannan yake nuna mana da ilimin da aka samo daga wurin Allah ta hanyar annabawa, da haka ne ake samun ɗaukaka da fifiko. Don haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Usman yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mutumin da ya koyi alqur'ani yake koyar da alqur'ani shine yafi kowa daraja a cikin ku ko al'ummar musulmi. A ƙarƙashin wannan, dukkanin ɗan adam sai ya tsaya ya nazari, da ilimi ne babanka ya samu ɗaukaka akan mala'iku, ba wai akan ‘ya'yan Adamu ba kaɗai, akan mala'iku da ilimi ya samu ɗaukaka. Duk wanda ya nemi ɗaukaka daga cikin ‘ya'yan Adamu ta wata hanya wadda ba ta ilimi ba, to ya sani da cewa ya bar kan gidansu, ya bar gadon gidansu. Na haka ilimi shine gadon gidanku. Idan kai wasa da wannan ilimin, za ka ƙasƙanta, za ka wahala. To wannan falala ta ilimi sai ta ainihin bayyana a wannan zamani na ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Zamani ne wanda ba na bayyana wata mu'ujiza irin mu'ujizojin annabawan da suka gabata ba. Dukkan mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta tattaru ne kakaf a cikin ilimi. Don haka lokacin da suke neman cewa me yasa ba za a zo da aya ba irin yadda aka zo wa annabawan da suka gabata, Allah ya ce awalam takfihim aya anna awalam yakfihim ayatan anna anzalna ilayka alkitaba yutla alaihim. Qur'ani da aka saukar ana karanta musu, wannan bai ishe su aya ba? Qur'ani ya isa aya. Sai ka duba me ke cikin Alqur'ani. A cikin Alqur'ani akwai wani abu na siddabaru ne? Akwai wani abu na rufa'ido ne? Alqur'ani menene? Ilimi ne. Don haka wallahi duk wanda ke sauraron wannan maganar ya zauna ya nazari. Ilimi ita ce hanyar ɗaukaka. Ɗan adam ya yadda ko bai yadda ba, idan ya kauce wa wannan hanyar zai sha wahala, zai kuma wahalar, zai gaza fahimta kuma za a gaza fahimtar shi, zai kasa zama lafiya kuma za a kasa zama lafiya da shi. Saboda haka alaika bil ilmi, lallai ne ka dage dangane da harkar ilimi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Qala, sai Allah ya ce, ya Adam, ya kai Adam, anbi'uhum bi asma'ihim, to faɗa musu sunayen waɗannan abubuwan da suka kasa faɗi. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Adam ya faɗa musu sunayen waɗannan al'amuran da suka kasa faɗi, qala, sai Allah ya ce, alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi, Dama ban faɗa muku ba ya ku mala'iku cewa na san abin da ke ɓoye a sama da abin da ke ɓoye a ƙasa daga cikin abubuwan da na sani waɗanda ba ku sani ba, har da Adam, har da matsayin shi, har da darajar shi, cewa ya fi ku ɗaukaka. Kuma in ya bayyana a doron duniya da shi da zuriyar shi, ilimi za su yi ba ta'adi ba, ba ɓarna ba. Wa alamu ma tubduna, sannan na san duk abin da kuke ɓoyewa, wa ma kuntum taktumuna, da kuma duk maganganun da ainihin ha wa alamu ma tubduna, na san dukkan maganganun da kuke bayyanawa, wa ma taktumuna, da waɗanda ainihin kuke ɓoyewa. Insha Allahu ta'ala wannan fassara ce, ma'anonin ne muke ta ƙoƙarin tattaunawa. Shine har yanzu daga cikin waɗannan ma'anonin jama'a mun ɗauki mas'ala ɗaya ne, ita ce mas'alar khilafa, ita ce muke ta tattaunawa akan ta insha Allahu ta'ala. A ƙarƙashin wannan, in ba ku manta ba, mun tattauno maganganu masu tsawo daga tafsirin Qurtubi, muka komo tafsirin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'ani na babban malami Muhammadin al-Amin ibn Muhammad al-Mukhtar al-Shanqiti al-Jakani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a inda ya tattauno mana wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci a cikin addinin musulunci, ita ce idan limamin musulmi, in aka ce limamin musulmi ba limamin sallah a zahar ko limamin juma'a ko idi ba, ba limamin ɗaurin aure ko limamin gawa ba, shugaban musulmi na duniya, wato khalifa wanda ke ɗauke da jagorancin musulmi, idan ya samu kanshi a halin fasikanci na shan giya ko zina ko luwaɗi ko satar kuɗin talakawa, ko ya samu kanshi a cikin wata bid'a, shin wannan zai zama dalilin da za a cire shi? Kuma wannan zai iya zama dalili da za a yi fito na fito a yi tawaye da shi? Muka ji cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suka ce eh, da zaran shugaban musulmi ya zama fasiki ko ya zama ɗan bid'a ko ya zama azzalimi ko mai satar kuɗin jama'a, shikenan sai musulmi ainihin su cire shi kuma su tashi su yi mishi tawaye, duk abin ma da za ta fanjama ta fanjami. Wannan magana kuskure ce, ingantacciyar magana kamar yadda muka ji malam ya tabbatar mana, wadda babu tantama babu shakka. Da farko tukuna bai halatta su ce za su cire shi ba, balle su yi yunkurin cewa za su yi mishi tawaye wanda yake koda zai kai da zubar da jini da makamantansu, sai in al'amarin da yake ya kai matsayin kafirci ƙarara, kafircin da yake ya bayyana bayyana ƙarara. In aka ce kafirci ana nufin kafirci wanda yake malamai masana ilimi sun tabbatar da wannan abin kafirci ne, ba ustazai da malaman islamiyya ba, malamai mujtahidai masana ilimi waɗanda abin ya bayyana gare su ƙarara sun tabbatar wannan kafirci ne. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, kafin su yunƙurin cire shi bayan ya tabbata ya kafirta, sai sun dubi wasu sharuɗa guda biyu a ƙarƙashinsu. Sharaɗin farko shine cire shin ba zai haifar da wata fitina wadda tafi wadda ake ciki ba. Idan za a iya cire shi salin alin wata fitina ba ta faru ba, to wannan ya halatta. Sharaɗi na uku yana biye da na biyu ne. Idan suka ga cewa na'am za su iya cire shi, amma fitina za ta faru mai ƙarfi, to sai su duba sun shirya yadda za su kayar da fitinar ba tare da ta warwatsu a cikin jama'a ba. A nan ne kamar yadda na gaya mana babban malami Muhammad Salih al-Uthaymin yake cewa sai su duba su ga sun tattali kayan da za su iya kifar da shi, su yi mishi juyin mulki, juyin mulkin da zai zama suna da yaƙinin nasara da gwargwadon shirin da suka ga sun yi, ko kuwa sanduna ne suka tattala da kokara da adda, shi kuma ya tattali tankokin yaƙi da jiragen sama na yaƙi waɗanda zai yi rugurugu da su. Daga nan kuma duk wanda ya taso zai yi addinin musulunci ko yaya ne a samu a dandake shi. Idan an dubi waɗannan ƙa'idoji sun cika kakaf, to shikenan ya halatta za a iya cire shugaban da ya kafirta ƙarara. Ina fata an gane. Don haka kun ji ƙa'idojin jama'a. Abin ana yi da ilimi ne, ba ana yi da zafin kai ko ɗumin ƙirji ba. Waɗannan maganganu ne masu nauyi, masu faɗi, masu tsawo. Sai ka je ka saurari jeren giyar kasusuwa da ne na sanya musu demokuraɗiyya, Na tattauna wannan mas'ala bi kulli ishabin, da dukkanin ainihin wato gamsarwa da kuma tattaro maganganu na malamai magabata. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. In ya zama musulmi ba su yi wannan tattalin ba fa, ba su da wannan tattalin, to babban abin da yake tattara a kansu a nan shine haƙuri da ci gaba da biyayyar Allah da ci gaba da addu'a akan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo sassauci akan wannan musiba. Malam ya kwararo mana hadisai da dama, da ya taho sai ya ce wal ahadithu fi hadha kathira. Hadisan da suka zo dangane da wannan mas'ala ta cewa in abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa sai a koma ga haƙuri suna da yawa. Fa hadhihi nusus, su waɗannan irin nassoshi, tadullu ala man'il qiyami alaihi, suna nuni akan rashin halaccin a tashi a yi wa shugaba tawaye, a yi mishi fito na fito, a ce ya fito a fito a haɗu a buga. Walau kana murtakiban lima la yajuzu, ko da kuwa shi shugaban yana aikata abin da bai halatta ba, illa idza irtakaba al-kufra sariha, sai dai in kafirci ya aikata qarara, alladhi qama al-burhanu ash-shar'iyyu min kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wa alihi wa sallama annahu kufrun bawah. Sai in waɗannan al'ummar musulmi sun ga shugaban ya yi wani kafirci ne ƙarara, wanda wannan kafircin akwai hujja a shar'ance daga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama akan cewa wannan abin da ya kafirci ne ƙarara, ai zahirun, wato kafircin da yake a fili, ba dilla lubsa fihi, wanda yake ya bayyana, bayyana da babu wani rikici a kanta. Wa qad da'a al-ma'mun wal mu'tasim wal wasiq, ya ce an samu wasu sarakuna ai a cikin tarihin musulunci, akwai al-ma'mun da al-mu'tasim da sarki al-wasiq, sun kirayi al'umman musulmi ila bid'atil qawli bi khalqil qur'ani, akan bid'ar cewa alqur'anin nan da kake ji kake gani ba maganar Allah ba ne. Waɗannan sarakuna ne da sunan sarauta ta musulunci suka ce alqur'ani ba magana Allah ba ne, alqur'ani halitta ne daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muryan nan tawa da maganan nan tawa take halitta, take ɗaya daga cikin halittun Allah, haka ainihin suka ce alƙur'ani ma. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata ga Allah. Kaga ita maganar kafirci ce. Malamai sun tabbatar da cewa alƙawlu bi khalqil qur'ani, ita maganar kafirci ce, amma hal lazimul kufri kufrun, shin lazimin kafirci kafirci ne? Malamai suka ce a'a, haza yahtaju ila tafsil, wannan yana buƙata zuwa ga dogon bayani. Sannan wa idza kana kafiran, in ya kasance shi shugaban ya tabbata ya zama kafiri, hal lazimu hadha alqiyamu alaihi, shin lazimi ne kuma tunda ya tabbata da dukkan sharuɗa yanzu ya zama kafiri, dole ne a tashi a mai tawaye? Waɗannan mas'alolin su ne mas'alolin da mafi yawancin matasa, musamman waɗannan da ake kira khawarij da kuke ce musu 'yan Boko Haram, mafi yawanci ita ce mas'alar da ba su gane ba. Lazimin kafirci ba lallai ya zama kafirci ba. Idan kuma ya tabbata wane ya kafirta, to ba lazimin kafirta wane ba kuma sai a tashi a tsayan mishi da doka har sai an dubi wasu sharuɗan. Wannan irin ɗanyen kan shi ya ja da yawa aka samu matasa a cikin Ahlus sunna, tare da cewa wannan magana Ahlus sunna na jin zafin an faɗe ta. A cikin Ahlus sunna da sun ɗauki sadaki sun bayar sai su je su ci gaba da saduwa da yarinya. Me yasa? Wai ai an ce aure sadaki shine aure. A ina aka faɗi wannan magana? Babu inda aka faɗi wannan magana fa, kalma ce ta Bahaushe kawai. Amma a Qur'ani ko hadisi babu inda aka ce sadaki shine aure. Tare da sadaki akwai sauran sharuɗa. Sadaki na daga cikin sharuɗa mafi ƙasa a aure, wanda da za a yi aure gaba ɗaya ba ambaci sadaki ba, an manta. A tare gaba ɗaya an manta da sadaki, ba za a ce an yi zina ba, sai a ce a sanya mata sadaqul misli. Kamar ta nawa ya kamata a bata sadaki? Sai a ce kawai shikenan a sa mata. Za a iya yin sadaki bashi. To amma kaga saboda kuskuren fahimta, sai kawai irin waɗannan matasan sai suka ɗauka ai tun da dai na ba da sadaki don haka mata ta zama tawa, sai ya kawo sauran ta'awilance ta'awilance.
Ai sanda aka kawo sadakin, ai jama'a sun shaida, na haka shikenan aure ya ɗauru. Ai ka manta akwai wani abu wanda ya fi komai muhimmanci a aure, shine siga. Siga ɗin nan ita ce, ina neman ka bani ‘yarka ko a bar yi wa walicci, kai kuma ka ce na baka, ni kuma in ce na karɓa. Wannan kalmar ta fi komai muhimmanci a cikin ƙulla aure. Ina fata an gane. To ba a yi ta ba. Da aka kawo sadaki kawai suka ce shikenan an sa rana. Yaushe ne aka sa rana? Ranar 15 ga watan Rajab kaza kaza, ran nan za a zo a ɗaura aure. Tare da sun faɗi haka, idan ka tashi ɗaukanta za ka fita da ita anguwa, za ka yi a idan iyayenta? Ba ka yi a idan iyayenta. Wannan da kai da ita ne kuke shirya, za ka buga mata waya ta je ta tsaya daidai kwanar mai ɗan wake, ta sa hijabi, ka zo ka ɗauke ta a babur, ta sanya niƙabi, ta lulluɓe jikinta da safa da sauransu, ka kewaya ka bi ta bayan anguwa, ku zagaya ta bypass, daga nan kuma sai ku je ku kama ɗaki a hotel. Wannan menene bambancin da shi da karuwanci? Al-ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nasu. Yanzu tsakaninka da Allah, idan matarka tana gidan ubanta, in za ka ɗauke ta ku tafi anguwa, haka kake mata? Ai ta wannan satar layi da satar fage? Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da dole ne matasan Ahlus sunna, karatun Riyadu Salihina da Bulugul Marami da sauran littattafai Minhajul Muslim da malaman ku suka yi muku, wannan na daga cikin karatu mafi sauƙi, bai isa ya sa ka zama ɗalibin ilimi ba. Dan an karantar da kai Riyadu Salihina da Bulugul Marami, an karantar da kai Minhajul Muslim da Fathul Majid, har yanzu baka zama ɗalibin ilimi ba sai ran da aka fara koya maka ilmul usul. Daga ran nan ne ka shiga cikin ɗaliban ilimi. Maganar malamai kan baka fara jinta ba dan ka haddace Riyadu Salihina. Maganar dan ka haddace Bulugul Marami baka kama hanyar zama faqihi ba. Ya kamata kowa ya gane matsayin shi, jama'a. A ƙarƙashin wannan, haka ita ma wannan mas'alar, dan ka karanta hadisi, hadisin ya ce wanda ya kaza ya zama kafiri, sai ka ga wane yayi, ba lazimi kenan shi kenan sai ka kafirta shi. In ba haka ba jama'a, annabi da ya kafirta sahabban shi da dama. Ku ɗauki hadisin Sayyidina Ali cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah ya je tashi Sayyidina Ali da Fatima, ku tashi ku yi sallah. Me ya ce? Sayyidina Ali ne ya buɗe baki ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, inna nufusana biyadillahi, rayukanmu a hannun Allah suke, in ya so ya tashe mu, ya tashe mu mai sallah, in bai so ba kuma ba zai tashe mu ba. Sai manzo Allah ya jiyo yana tafa hannun shi akan cinya, yana wa kanal insanu akthara shay'in jadala, mutum ya fi komai jayayya. Manzon Allah ya zo ya buga maka ƙofa ya ce tashi kai sallar dare. Ka ji maganar har kana cewa to ai da Allah so da ya tashe mu, ma'ana yanzu ka ji kenan, to tunda ka ji yanzu tashi kai. Amma duk da haka jayayya yake yi. Wannan kalmar yanzu in ka aje ta a gaban malamin Boko Haram sai kafirta mai ita, sai ce manzon Allah ya maka magana ka yi mishi jayayya har ya ja aya a kanka, ka kafirta. Mace ce annabi ya same ta a gaban kabari tana kuka, me ya ce mata? Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Me ta cewa annabi? Ilaika anni, tafi ka bani wuri, innaka lam tusabbi musibati, masifar da ta same ni dan ba kai ta samu ba. Sai ana sai ce walam ta'rifhu, bata san shi ba ne. Kaji, walam ta'rifhu, bata san shi ba ne. Dan haka hukuncin da ka sani na wanda ya zagi annabi ko ya ɗabbaka mai bakan magana ko ya harari annabi ko ya rage wa annabi daraja, wannan bai hau kanta ba. Domin me? Walam ta'rifhu, bata san shi ba. Shi kuwa Allah, wa ma kana Allahu li yudilla qauman hatta yubayyana lahum ma yattaquna. Allah baya cewa su wani batattu ne har sai ya bayyana musu abin da za su bi su ji tsoron Allah, sannan in ba su ji ba sannan sai a ce musu shikenan. Bata san annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. In kai ɗanye ne wawan zamani sai ka ce tana Madina bata san annabi ba, wannan ma ya nuna ita yar bid'a ce. Ba haka za ka yi ta'awili lallai sai ka kafirta ta ba. Tana Madinan bata san annabi ba, wannan ya nuna ba ta zuwa sallah, ba ta zuwa wa'azin annabi, ba ta zuwa kaza, ba ta zuwa kaza. Haka ne? Amma sai ana sai ce walam ta'rifu. Sahabbai nawa ne a Madina? Sahabbai nawa suka san wannan qadiyya? Da wani sahabi ya daga kokara ya maka mata ya ce kin yi ridda, kin zagi manzon Allah. Amma ba haka ake yin abun ba. Saboda haka wallahi matasan Ahlus sunna sai kun kwantar da hankalinku. Wannan ruma-ruma da aka yi ta wa'azin ƙasa, wa'azin jiha, wa'azin mako, Allah ya saka da alheri, amma ba shi ne ilimin da muke cewa ku tashi ku yi ilimi ba. Wannan wa'azozi ne na faɗakarwa da wayar da kai, da malaman da suka yi wannan wa'azin da waɗanda suka saurari wa'azin, ana jiran su ne duk su koma makaranta su yi abin da ake kira ilimi. Eh, su yi abin da ake kira ilimi. Yanzu a America zaka je ka samu mutum musulmi ne, ya rataye lasifika, ya samu rawani ko kallabi ne ko wane ne, ya ci kwikwiya ya jefar a baya, yana cewa "Come and embrace Islam, come and embrace Islam, ku zo ku karɓi musulunci." In ka ce mishi "What is Islam?" sai ce "No, I don't know, go into the mosque." Shi kawai ladanin kiran musulunci ne, zo ka karɓi musulunci. In ka ce meye musulunci, sai ce ni ma ban sani ba, shiga ga malamai can, ni kira aka aje ni in kira kawai, ku zo, ku zo ku shiga. Bai fi zaman lafiya ba? Wannan shine matsayin malamai masu wa'azin ƙasa, masu wa'azin mako, masu wa'azin jiha, masu wa'azin kaza, masu wa'azin kaza. In suka ruɗi kansu cewa sun riga sun gama haɗuwa sun zama malamai, sun samu matsala. Haka masu sauraron, haka kai da kake siyan kaset ana maka tafsiri ko ana karatun Bukhari ko kana siye ana karatun littafi kaza, daga haka kawai ka naɗa rawani a kanka ka zama babban malami. Ka yaudaru in yaudarar ka akai, in kuma ba yaudara aka kai, ka yaudari kanka da kanka kenan. Amma ka gane da cewa wa'azi daban, karatu daban. Sannan mas'aloli kamar yadda Malam Usaimin ya faɗi, mas'ala ta takfir, taka cewa na kafiri ne bi ainihi, bi ainihi, takfirul mu'ayyan, kafirta mu'ayyani, cewa wanda ya sha giya fasiki ne, wanda ya zina fasiki ne, wannan baka da matsala, ka faɗi haka ko ina. Wanda ya faɗi kaza ya zama kafiri. To amma sai ka dubi wane ka ce wane ɗan Asabe ko wance ‘yar Laraba kowa ya kafirta, wannan wata mas'ala ce kuma wadda sai malamai sun tsaya sun dubi mas'alar tukuna, shine takfirul muayyan. To amma kai abin da kake gani, duk abin da ka karanta a cikin karatu an ce wanda ya sujuda ga rana, wanda ya sujuda ga kaza, wanda ya sujuda ga kaza ya zama kafiri, shikenan yanzu sai ka zo sai garam sai ka ga wani ya zo ya yi sujuda ga malam wane, sai ka ce kafiri ne, sai an bincika tukuna. Sai Imamu Zahabi sun fi kowa zafin aƙida a cikin ƙarni na shida, ƙarni na bakwai. Karanta Kitabul Kaba'ir, da ya gama kawo babin tsafi da sihiri da duba da bokanci da bori da sauransu, sai ce amma ya kai mai karatu a hir, kakkai saurin kafirta wanda kaga yana haka, musamman in ya kasance a wani ƙauye ne, nesa da inda malamai suke, nesa da inda ake wa'azozi. Yace kakkai saurin kafirta shi. Musulmi nawa ne zaka je ka samu gashi yana musulunci a daji, shine limamin garin, amma tsafi yake musu, da sunan me? Da sunan wannan ce malanta. Baka da dalilin kafirta shi. Sai ka ga tukuna hal qamatul hujja alaihi wa bi tariqin ya'khudha, hujja ta tsaya akan shi ta hanyar da zai iya karbanta. A sai ka ce ba mun yi wa'azin ƙasa baki ɗaya ba a Gusau, mun yi wa'azi a Sokoto, shi kuma yana Gwaranyo, dan menene bai bi ba? Me yasa da yaga ana sanar da wa'azi bai zo ba? Ayya, kai kuskure. Me yiwa har aka gama sanar da wa'azin bai ji ba, ko kuma labarin da ya zo cewa ga wasu nan sun zo suna zagin musulmi, da haka labarin wa'azin ya zo mishi, ya ji an ce ga masu zagin musulmi sun zo, shi kuma musulmi ne, zai je? Ba zai je ba. Don haka ka yi taka tsantsan. Dole ne matasa su gane waɗannan kalmomin. Ashe in kun gane wannan jama'a, waɗannan manya-manyan sarakuna ne fa aka same su a tarihin musulunci zamanin tabi'ai, tabi'u tabi'ina, tabi'u atba'i tabi'ina. Sai Imam Malik suka sha duka, suka sha ɗauri, sai Imamu Ahmad, su Shafi'i, aka ɗaure su tsawon shekaru. Amma me ya faru? Babu malamin da ya kafirta su. Bari ka ji abin da Malam Shanqiti yake cewa: wa aqabul ulama, suka yi tawa malamai uquba min ajliha, saboda wannan mas'ala ta khalqul Qur'an. Bari in tsaya a nan in yi magana. Wato matsalar da mu masu bin manhajin salafiya muka shiga a Najeriya ita ce muna tsakanin wawaye da dolaye. Wawaye su ne 'yan Boko Haram, dolaye su ne waɗannan matasa waɗanda ba su san abin da ake ciki game da harkar da'awa a Najeriya ba. Sun je sun yi karatu a Saudi Arabia, a ina ne, don haka in suka zo sai su ɗauko irin tunanin da aka ɗora musu a can, sai su ce shi ne zai yi maganin abin da yake a nan. Su kuma waɗancan sai su ɗauko irin tunanin da aka ɗora musu. Don haka duk muna fama da foreign ideology. Dukkan dako ne aka yi na wani tunani, ana buƙatar sai malaman da suka zaunu a ƙasar Suka san me ake ciki game da addinin musulunci, suke har hada abubuwa. Yanzu dubi nan aka ce wa aqabul ulama, suka yi wa malamai uquba. Me yasa suka yi wa malaman uquba? Dan malaman sun bi su? Dan sun saba musu. Ashe kenan sarki ya zo da abin da ba daidai ba, ana saba ko ba a saba? Ana saba. Kuma za a bayyana saba ko ba za a bayyana ba? Za a bayyana, domin garin bayyanawa ita ce challenge, ita ce kalubalen da ake jefa mishi. Sarki ya zo ya ce Qur'ani ba magana Allah ba ne, Imam Ahmad ya ce bala kalamullahi. A ce me dalilinka? Ya jawo ayoyi, ya jawo ayoyi, ya jawo ayoyi. In aka tashi sai wani bafadi sai ce ranka ya daɗe, ya yi maka rashin kunya, kai zai nuna wa aya, kai ba musulmi ba ne? Sai a juya maganar. Imamu Ahmad ya ce ba haka yake nufi ba, a bar shi bayani. A ce dan me za a barka? A kama mutum kamar Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ɗin ya fi Abubakar Gumi da kake ji gwarzon zamanin ka daraja, ya fi shi karatu, ya fi shi hadda, ya fi shi komai. A kwantar da shi, a cire rigar shi, daga shi sai wando ko gyauto, a fyaɗa mishi bulala 100, a ce a jefa shi gidan kurkuku. Haka za a jefa shi, babu fitila ko ruwan alwala ba a jefa musu. Ka je ka karanta wannan mas'ala ce wadda sai ka yi karatu a kai. Imamu Ahmad yanzu wannan abin za a ce ya yi khuruji? Ba khuruji ya yi ba, amma me? La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Malami in ya ji barna ta bayyana ba zai yi shiru ba, amma ba cewa zai ku ɗauko makamai yau a yaƙi ba, ba za a yi yaƙi ba, amma ba za a yi shiru ba. Don haka wallahi muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, mu da ke bin manhajin salafiyya a Najeriya, amma 'yan darul hadisi salafiyya da ke Zaria a Najeriya kaɗai, wannan godiyar mu kaɗai muke yin ta a madadin kanmu, akan cewa mu ne kaɗai ba mu samu kanmu a ɗayan waɗannan hayaniyoyin guda biyu ba. Waɗancan wawaye su duk abin da ya faru sai su ce a tashi a yaƙi, a tashi a buga, a ƙona kaza, a ƙona kaza. Waɗancan dolaye su kuma sai su ce a yi shiru, an ce ba a saba wa sarakuna da shugabanni. Saboda haka in ka bi ta waɗancan, kwana 2 za a ba a rugurguza musulunci. In ka bi ta waɗancan, kwana 2 'yan bid'a za su zo su mamaye komai. Saboda ba kowanne an ladabtar da shi wai kai ya ƙalubale. Me yake fassara ƙalubale? Huruji. Shi kuma wancan wawa me yake fassara ƙalubale? Shine in an ce ƙalubale to a tashi a buga. Ba a bugawa amma ba a yin shiru. Ku je ku rubuta a jarida, ku rubuta a intanet, ku je ku fito wurin wa'azi ku faɗi kaza, ku ce ba ku yadda ba, a miƙe a yi magana wurin taro, ku ɗaga hannu, a ƙi sauraron ku, ku fito ku tarawa ne, in an ƙi ku tara 'yan jaridu sai kun faɗa. Shine abin da ake, da haka ake yin gyara. Ina fata an gane. Saboda haka dole ne ku fahimci wannan ita ce hanya ta tsakiya. Ita dai ba a ce a tashi a buga ba, eh, amma kuma ba za a yi shiru ba. To duk mai mulki a zalimi ya fi jin zafin wannan. Don haka dubi Annabi Musa da Fir'auna. Wannan irin siyorin ne Annabi Musa ya ɗauka ya tabbaka wa Fir'auna. Fir'auna hankalin shi ya tashi. Shi dai bai ce a ware a zo a yaƙi annabi Fir'auna ba, shi kuma bai ja baki ya yi shiru ba. An yi nasara daga ƙarshe ko ba a yi nasara ba? An yi nasara. Don haka matasan Najeriya, a hir daga an yi kaza ku ce a ɗauko makamai a zo a buga, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi shahada. Wannan ya saba manhaji. Sannan a hir ku zauna ku yi lambo, duk abin da aka faɗi ku ce wallahu musta'an, wallahu musta'an, wallahu musta'an. Wannan ya saba manhaji, wannan ya saba manhaji. Ka zama su su su. Ina fata an gane. Dole sai kun tashi kun yi magana, ku ce ba mu yarda ba. Shi ne ya kawo uquba ga malamai ɗin. Ina son ku rinka fahimtar maganar ne. An ce an yi wa malamai uquba, an yi musu uquba saboda sarki ya faɗa sun yarda, sarki ya faɗa sun ƙi yarda. Su waɗanda malaman, malamin da ya fi kowa shan uquba akan mas'ala ta khalqul qur'ani shine al-imamu Ahmad ibn Hanbali. A kanta ne ya ɗauki mas'alar Imamu ahli sunnati wal jama'a, saboda lokacin duk malaman na ahli sunna wasu gudu suka yi. Imamu Shafi'i da ya ji duka yadda ku yadda ku yadda ku, sai ya ce a je a gaya sarki yana da jawabi. Aka fito da shi. Ka karanta Siyar A'lamin Nubala, ka karanta Tarihul Islam. Da aka fito da shi sai ya ɗaga yatsun shi ya ce ranka ya daɗe, Allah ya taya maka, ya kirari, ya kirari, ya ce saurara, ba wai Qur'ani ba, a Taura, Injila, Suhufi Ibrahim, duk ya lissafa, yana nuna yatsun shi, Ya ce hadhihi al-khamsatu kulluha makhluqa. Ya ka tuntsire da dariya, aka ce da ku sake shi ya tafi gida. Tawili yayi, ya ji duka, siririn mutum ne ba ƙarfin jiki. Ya tafi gida ya je jiya. Bayan wajen shekara 13 sannan aka sako Imamu Ahmad. Imamu Ahmad da aka fito da shi ya ce a'a, muna nan, Qur'ani magana Allah ne, ba ja da baya. Aka ce baka da ku ba ne, ku da kai. Sai kayi wata guda kana karatun wannan tarihin a cikin Tarihul Islam da Siyar A'lamin Nubala, ka je ka karanta ka gani. Sun yi shiru ba su yi shiru ba. Ko yanzu so kuke duk barnar da waɗannan maɓannatan suka yi a ja baki a yi shiru? Da an saba sai ku ce an saba manhaji. Wanne manhaji? Ko ba ku san manhaj ba? Digiri kawai kake da shi, ko diploma ko masters ko PhD. Wannan kuma ba shine asalin ilimi ba, wannan karatu ne, kwalin certificate ne. Kana buƙatar sai ka zauna kuma a fagen da'awa ka goge. Kar kuma ka koma ka zama malamin hadda, kar ka koma ka zama malamin 'yan mata, kana karantar da su al'arabiyatul jadida, ana waƙar islamiyya. Duk ba nan ba, za ka fito ne kan mimbari da teburi kana fuskantar duniyarka, sannan za ka iya shaida yanzu kai mai da'awa ne. Amma ba haka ba, sunanka malamin hadda, sunanka malamin 'yan mata, sunanka malam islamiyya ko kuma malam Arabic, kana karanta a haya islam kenan. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka ya kamata ku fahimci wannan. Malam ya ce wa aqabul ulama, suka yi wa malamai uquba min ajliha, saboda irin wannan aƙida ta cewa Qur'ani ba maganar Allah ba ne. Su kuma malamai sun ce Qur'ani magana Allah ne. Bil qatli, suka yi ta kashe malamai, wa darbi, da duka, wal habsi, da ɗauri, wa anwa'il ihana, da dukkan nau'i na wulakantawa. Allah, in ka ga yadda aka wulaƙanta Imamu Ahmad a tarihance, sai hawaye ya zubo maka. Ka ɗauki mutum da ka sani kai mai darajar zamaninka kama Abubakar Gumi, a ce tun daga Sakkwato a ɗauro Abubakar Gumi a raƙumi, da shi da irin shi a mangalar raƙumi, a ɗauro su a zo da su Kaduna. Maganar sallah a zahar, la'asar, magariba, isha, kashi, fitsari ba a sauke su fa, a jiki suke yi. Ruwa ake yayyafa musu a baki haka kawai don kar su mutu. Shi ɗayan saurayi ne ɗan shekara bai wuce 22 zuwa da 5 ba kafin a zo Bagada da ya rasu. Imamu Ahmad haka aka zo da shi, daga shi sai wando a jikin shi, duk zanen bulala ne a jikin shi. Imamu Ahmad bin Hanbali fa akan wannan matsalar, dan me? Dan bai yi shiru ba, ya ce ba za a yi shiru ba. Idan waɗannan 'yan digiri ɗin ne da 'yan diploma da NCE sai su ce a'a, salam, a yi shiru, ya saba manhaji, ba haka manhajin salaf yake ba. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki kiyaye. Malai yake cewa walam yaqul ahadun minhum bi wujubil khuruj alaihim bi sababi zalika, amma babu wani daga cikin waɗannan malamai saboda ya ji zafin duka ko ya ji zafin azaba ko ɗauri wanda ya ce a yi fito na fito, a zo a buga yaƙi da su. Wa damal amru bid'a ashara sana, haka wannan irin al'amari ya zauna fiye da shekara 10, hatta waliyal mutawakkil al-khilafa, har sai da al-mutawakkil billahi ko al-mutawakkil ala Allah sai da ya zama shine khalifan musulmi. Fa abtala al-mihna, ya ce daga yau a daina jaraba wani malami akan haka balle a zalunce shi. Dan da ka bayyana malami sai a je a ce maka alqur'anu. Haka suke yi yan Maiduguri lokacin nan, da malami ya zo sai a rubuta mai tambaya: malam, mai hukuncin aikin gwamnati, mai hukuncin siyasa, mai hukuncin boko? Duk malamin da ya zo wannan tambayar kawai ake shirin aje a yi mishi, shine almihina. Su ma haka lokacin da malami ya sauka Baghdad sai a je ya ce malam, me za ka ce game da Qur'ani? In ya ce kamar ya, sai a ce magana Allah ne ko ba magana Allah ba? Malamai ku suka ce wanda ya ce Qur'ani ba magana Allah ba ne ya zama kafiri. Alwaqif shi ma kafiri ne, wanda ya ce ni ba zan ce komai ba, sai ce kai ma kafiri ne. Dole ka faɗa, kuma magana da za ka faɗi sarki bai yarda da ita ba. Ita ce me? Ƙur'ani magana Allah ne, ba halitta ba ne daga cikin halittun shi, ba translation ba ne, ba fassarar magana Allah ba ne daga wani yare zuwa yaren Larabci. A'a, yadda ka ji inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Yadda ka ji haka, haka Allah ya faɗe shi, haka Allah ya laƙana wa Jibril, haka Jibril ya zo ya karantar da shi. Ba bambanci yadda kake jin shi. Waɗannan maganganun na Allah ne, amma in ka ji ana tilawa ana iza zulzilatil ardu zilzalaha, to maganar ta Allah ce, amma muryar da kake ji fa ta mai karatun ce, ba muryar Allah ba ce, amma maganar fa ta Allah ce. Wannan ita ce aƙidar musulunci. Duk wata aƙida da ta saba wannan kafirci ce kuma ba musulunci ba ce. Waɗannan malamai da duka da azaba da suka sha ba su yi shiru ba, kuma ba su ce a yi tawaye ba. Jama'a, kuna fahimtar balansin ɗin da muke yi? Ba za ku yi shiru ba in kuka ji ɓarna, ba kuma cewa za ku yi a fito a yi bugi in buga ba, amma ba za ku yi shiru ba. Saboda haka yanzu zalunci da suke a siyasa, ba fitowa za ku yi ku ce wa musulmi kada ku yi siyasa ba, ba fitowa za ku yi ku ce in an aje akwatin zaɓe musulmi ku je ku wargaza su, bana ba za a yi ƙuri'a ba. Amma me za ku yi? Zuwa za ku yi dumu-dumu in an zo sata akwati ku ce ba a isa ba. Duk yadda aka zo ku ce ba a isa ba, a kafa, a tsare, a buga tiya gas, a yi duk abu ku face ku tsaya. Wannan ya fi musu zafi, wannan ya fi musu zafi. Amma in ya zama cikin ku babu nunanne, duk ɗanyu ne, sai su ce a fito da kokara, kowa ya riƙe kokarar shi, la ilaha illallahu, a yi shahada. A gidan wa aka ce maka ka yi shahada? Ina fata an gane. Shahada tana da ka'idojinta, tana da matakayyarta. Ba wai duk wanda aka kashe shi saboda addini ya yi shahada ba. Musulmi ne zamanin annabi aka kashe shi, gashi nan suka dube shi suna magana, manzo Allah ya ce dan wuta ne. Suka ce wane? Ya ce dan wuta ne. Wa yake dan wuta ne? Suka duba sai ga murjani ya sata. Murjanin nan duka duka bai kai naira 50,000 ba a kuɗin zamanin yanzu, amma ya haramta mishi shiga aljanna. Amma a ina ya mutu? A wurin jihadi. Waye limamin jihadin? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga babu kuskure a jihadin, amma shi ne yayi wa kanshi. Don haka matasa dole ku gane wannan matsala, domin wannan matsala haka ake ta buga kan matasa. Waɗannan da suka ja baki suka yi shiru, waɗancan sai su ce musu matsorata. Waɗannan kuma da suke magana, waɗannan sai su ce musu sun saba manhaji. To mu kuma da muke na tsakiya, waɗannan in suka dube mu sai ai ku matsorata ne, tunda kun ce abin da ake ba daidai ba ne, to ku tashi a gyara mana. Waɗannan kuma sai su ce ai kuma da waɗancan duk ɗaya ne, tunda maganar da suke faɗi ita kuke faɗi, don haka kuma duk ɗaya ne. Dukkan ku kun rikice kun ɓata, ku waɗancan dolaye ne, ku kuma waɗannan wawaye ne. Lallai ne sai kun zama futana, kun zama masu kaifin basira dangane da wannan matsalar. Kuma waɗannan kasusuwa da nake yi musamman na yau ya zama saƙo ne wanda zai raka kasusuwan nan da suka biyo bayan karan bana maganin zoman bana, ba don kuma domin ƙara wayar da kan matasa game da waɗannan matsaloli na shugaba ya yi ba daidai ba, za a yi shiru ne ko ba za a yi shiru ba, za a yaƙe shi ne ko yaya za a yi. Kun ji yadda za a yi, ba yaƙe shi za a tashi a ce za a yi ba, kuma ba shiru za a yi ba, amma za a tashi ana maganganu ne, maganganu technical maganganu, maganganu waɗanda suka dace. Idan an ƙi a saurare ka a jarida kaza, akwai jaridu kaza su kuma za su saurare ka. In gidan talabijin kaza ya ƙi sauraren ka, je ka gidan talabijin kaza. In duk an ƙi, zauna da kanka ka rubuta a intanet ka baza, zai bayyana ko ina, har sai an saurare ka, har sai an ji me kake cewa. Sannan kuma ka san cewa in haka ta taso, za a nemi a lasa maka a ce mai yiwa talauci ne, mai yiwa yunwa ce, mai yiwa kaza ne, mai yiwa kaza ne. Nan kuma sai ka zama hazim, sai ka zama da gaske kake yi. In da ga haka ba za ta yi ba, za a nemi maka barazana, ɗin nan ma sai ka zama hazim, sai ka zama da gaske kake yi. Na haka wannan aikin wallahi ba mai sauƙi ba ne. Duk wani wanda ya tsaya yana karantar da 'yan mata har da Ƙur'ani ko yana karantar da samari, ya daina ganin cewa wai shi mai da'awa ne irin wannan fagen da'awa da muke. A shi ba mai da'awa ba ne, class teacher ne, malamin aji ne. Malamin aji ko bai da matsala da kowa, don ko don tsoron sharrin shurin jarabawa a yi shiru in ya faɗi magana. Haka ne ko ba haka ba? Muku ba ma ka da kowa a jarabawa. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Don haka sai malam yake cewa Lokacin da Almutawakkil ya karɓi khalifanci, fa abtala al-mihna, ya batar da wannan jarawa da ake malamai, wa amara bi izhari sunna, ya ce a bayyana sunna, ai ta karantarwa a ko'ina. Domin wani ikon Allah, shi Almutawakkil ɗin nan yana ɗaya daga cikin 'yan gidan fada waɗannan gidaje waɗanda da'awar Imamu Ahmad ta kai gidan, ashe ya yi tasiri da ita, yana zama shine khalifan musulmi shikenan. Don haka haka al'amarin yake musulmi. Wallahi tallahi musulmi sai ya zama kun goge da da'awa, kun ƙware, sai ya zama kun daina tunanin za a aibanta ku in kun yi kaza. Dan Fodiyo yana da'awa, sarkin Gobir ya kira shi. Da sarkin Gobir ya kira shi ya ce ya dawo gidan shi da karantarwa, sai ya dawo gidan nashi. Yanzu aka ce malamin ku zai je fada zai wa'azi, shikenan sai yan zafin kai sai su ce me? Sai su ce ai ya bi. A'a, zuwa fadan ba shine bin ba, amma ya bi din ko bai bin ba. Wani yana can ba a fada yake ba, amma ya bi. Shiga fadan ba shine bi ba. Annabi Musa da ya je fadar Fir'auna ya bi ne? Bai bi ba. Saboda haka ku fahimta, Shehu Dan Fodiyo da aka ce ya dawo fadar sarkin Gobir, da ya dawo sai ya ci gaba da karantarwa. Karantarwa sai Allah ya sa mata albarka. Su Yakubu, su na fata, su Yunfa duk suka ta'asirantu. Lokacin da tafiya ta tafiya aka samu matsala da shi daga baya, shikenan sai kuma ga da'awar shi ta zo ta ƙarfafa. Sai sa da'awar ana yin ta da ilimi ne, sannan da karanta tarihin yaya abubuwa suka faru da kuma saka su a cikin tabbakawa. Na ala annahu la ta'ata li imamin wala ghairihi fi ma'asiyati Allah ta'ala. Kun ji jama'a, Malam Shankiti ya ce ka sani dukkanin musulmi sun haɗu akan cewa ba a yin biyayya ga wani shugaba na musulmi ko wani wanda ba shugaban musulmi ba ga abin da ya saba ma Allah. In dai abin ya saba ma Allah ba za a yi biyayya ba. To kun ga irin waɗannan nasoshin, wani ya ji sai ce to tunda kun ce ba za a yi biyayya ba to a tashi a yaƙe su mana. Wai shi kawai abu biyu ya sani, in ma faɗa in ma zaman lafiya. Don haka in ma sun yi abin da ba daidai ba a tashi a yaƙe su, ko kuma sun yi abin da yake daidai sannan a yi musu mubaya. A'a, in sun yi abin da yake daidai a ce daidai ne, in sun yi abin da yake ba daidai ba ba za a yi shiru ba, za a kuskurantar da wannan abu. Wa qad ja'at bi dhalika al ahadithu sahiha as-sariha allati la lubsa fiha wala mat'ana. Yace hadisai sun zo ingantattu karara waɗanda babu wani rikici, babu wata suka dangane da ingancinsu. Ka hadisi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala as-sam'u wat-ta'a 'ala al-mar'i al-muslim fi ma ahabba wa kariha. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lallai ne, dole ne ga mutum musulmi ya ji maganar shugaban shi, ya yi da'a ga shugaban shi ga abin da yake so da abin da baya so, malam yi Umar bi ma'asiyatin, matuƙar ba a umarce shi da saban Allah ba. Fa in umira bi ma'asiyatin, in aka umarce shi da saban Allah, fala sam'a wala ta'a, ba zai ji ba, ba zai bi ba. Amma in abin da aka yi mai umarni ba saban Allah ba ne, sai dai abin ba da daɗi, ba haka ya so ba, ya shirya gari ya waye rana Asabar zai tafi cin kasuwar ƙauye, ana samun alheri kaza kaza, sai kuma aka ce ai gwamnatin jihar ta ce babu zirga-zirga wannan rana Asabar saboda za a yi sanitation, za a tsaftace gari. To ba fa zai zo ya ce a ina ne a cikin Qur'ani ko hadisi aka ce ranar Asabar ta ƙarshen mako shine sanitation. A'a, wannan is a civil law of the land, wannan doka ce da tsarin zamantakewa na ƙasa. Sai a duba shara ɗin da aka aje a rinƙa yi duk ranar Asabar ta ƙarshen wata, wannan abin ya yi karo da Ƙur'ani ko hadisi? Bai yi ba. Don haka tunda ba saɓan Allah ba ne, dole ne ka bi. A'a, an ce ne wanda daga Tudun Wadar Zaria zai tafi Sabon Gari ya bi dama, daga PZ wanda zai taho Tudun Wadar Zaria shi kuma ya biyo dama, wanda zai ya bi hagu, haka aka raba tafiya. To kar ka zo ka ce wannan doka ɗagutu ce, kafirci ne, ba za mu bi ba. Don haka sai a ga mota ka kama waccan hanya ta hagu za ka tafi. A yi ta karo da kai, ka rikita wa mutane yadda ake tafiya, ka ce kai ba za ka bi dokar ɗagutu ba. To kai kanka ka zama ɗagutu baka sani ba saboda tsabar jahilci. Ina fata an gane. Sai ya zama doka ce wadda ta karo da dokar Allah. Sai.
Sai a ce la sam'a wala ta'a, ba za a ji ba, ba za a bi ba. A kaɗa a raya duk yadda za a yi, no compromise. A ce za a baka kujerun hajji guda 50, za a yi maka kaza, za a kai mutanen ka umara, a ce za a gina maka masallaci, a ce za a baka filaye, ka ce sam la sam'a wala ta'a, ce ba za a bi ba. Ka zauna cikin talauci, ka zauna ba ka taba zuwa aikin hajji ba, Allah ba zai tambaye ka ba. Amma sai Allah ya tambaye ka in ka ji ƙarya ka ja baki kai shiru. Ko kun fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam yake cewa akhrajahu Shaykhani wa Abu Dawud, al-Imam al-Bukhari da Muslim da Abu Dawud sun suka ainihin ruwaito wannan hadisi. Malam ya ce wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama annahu qala fi sariyati alladhina amarahum amiruhum an yadkhulu fi an-nari. Sayyidina Ali ne ya ruwaito wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani kwamandan yaƙi ne jama'a, izza da burin ƙasa ta shugabanci ta kama shi, sai ya kunna wuta, ya hura wuta sai da ta kama gadan-gadan, sai ya ce wa sojojin shi su zo su shiga. Me yasa? Sai ya ce saboda manzon Allah ya ce man ata'a amiri faqad ata'ani wa man ata'ani faqad ata'a Allah. Wanda ya da'a ga shugaban da na naɗa ya bi ainihin ni ya bi manzon Allah, wanda kuma ya saba ni ya saba, wanda ya bi Allah ya bi. Sai wani mai hankali cikin sai ya ce jama'a eh, dama fa wutan nan muka ji an ce in ba mu bi annabi ba za mu shiga, to kuma mu zo mu shiga wutan nan a nan, ya ce dan haka ni dai ba zan shiga ba. Wannan menene? Challenge ne ko? Challenge ne, to ba khuruj ba ne. Da shugaban yana faɗin haka sai ya ɗauki hannun shi ya narka mishi boxing a ƙirji, to shine kharaja, ko kuma ya ce ku tashi abu dare a kashe shi, ya saba ma Allah. A'a, amma sai ce ni ba zan bi ba. Haka ake so. Sai sauran suka ce mu ma ba za mu bi ba. Sai shugaban ya ƙara cika yana batsewa, ka ja kenan yanzu an ƙibi na. Aka zo wurin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi me? Cewa yayi law dakhaluha ma kharaju minha abada. Wallahi da sun shiga har abada ba za su fita daga wutar ba. Inna ta'atu fil ma'ruf. Ai da muka ce a bi shugabanni mun ce a bi su ne cikin abin da ya dace da shari'a. Wa fil kitabil aziz, a cikin littafin Allah mai girma Allah cewa yake wala ya'sinaka fi ma'rufin. Sharaɗi na mubaya'a shine ya zama ba za su yi maka ainihin wato ba za su saba maka ba a cikin duk abin da ka umarce su wanda yake na shari'a. Duk abin da annabi ya ce a yi na shari'a za a yi. To duk wani shugaba abin duk da ya ce a yi idan na shari'a ne dole a yi, idan ba na shari'a ba ne fa ba za a yi ba. Saboda haka jama'a ku ji wannan da kyau. Wannan su ne fassarar maganganun da dukkanin ɓangarorin guda biyu ke zargin mu cewa mu 'yan salafiya, mu 'yan Darul Hadisi Salafiya Zaria da ke Najeriya, ai mu mun cika zafi, ai mun cika kaza. Waɗancan su ce matsorata ne, waɗancan su ce 'yan ƙaulun bila amalin ne. Haka kowa da waɗancan ɗin da waɗancan ɗin duk zargin mu suke yi. Saboda me? Waɗancan so suke in aka ba da fatawa to yanzu kawai a tashi a ɗauki makamai a kwana yaƙi. An shirya ko ba shirya ba sai su ce a yi shahada. Su kuma waɗancan sai su ce a yi shiru, ba kyau a yi magana, an saba wa manhaji. Haka duk suke gama. Don haka in aka bi waɗancan gaba ɗayan matasan Najeriya za su zama 'yan oda. Shine kullum a zama 'yan hayaniya, ana kan titi ana buge-buge, ana ƙone-ƙone, ana ƙona taya. Waɗannan kuma za a yi shiru ne a tattake musulunci gaba ɗaya, babu mai yin magana cikinsu. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Dan haka kun ji mas'ala ta farko kenan daga babban malami Muhammadin al-Amin Shanqiti, ita ce ba daidai ba ne a yi fito na fito ga shugaban musulunci har sai waɗancan sharuɗa sun cika. Al-mas'alatu saniya, Malam Shanqiti ya ce mas'ala ta biyu, hal yajuzu nasbu khalifatayn kilahuma mustaqillun duna al-akhar? Ya halatta a naɗa khalifofi guda biyu, kowane ɗaya mai cin gashin kanshi ba ruwan shi da ɗayan. Shine misali a duniyar musulunci a samu khalifofi guda biyu. Malam ya ce fi zalika salafatu aqwali, maganganu uku malamai suka yi. Al-awwal, magana farko, qaulul kiramiyya bi jawaz zalika mutlaqan muhtajjina bi anna Ali wa Muawiya kana imamaini wajibai at-ta'a Kilahuma ala man ma'ahu. Wani ɓangare ne na Shi'a masu suna Kiramawa. Kiramiyan nan suka ce ya halatta a samu khalifofi guda biyu. Ne dalilin? Sai suka ce yo ai a zamani ɗaya an samu Aliyu na khalifanci, Muawiya ma yana yi. Wa bi anna zalika yu'addi ila kauni kulli wahidin minhuma aqwam bima ladayhi wa adbatu lima yalihi. Suka ce saboda haka shi zai fi sanya kowane shugaba ya kula da jama'a da ƙasar da take ƙarƙashin shi. Aka ce duk duniya shugaba ƙwaya ɗaya ne, ai za ta yi wahala sarrafawa ga mutum ɗaya. Hujjar su kenan. Wa bi annahu lamma jaza ba'su nabiyyin fi asr wahid lam yu'addi dhalika ila ibtal an-nubuwa, kanat al-imamatu aula. Suka ce yo ai an taɓa samun annabawa biyu a zamani ɗaya, ga Annabi Musa ga Haruna, wannan bai ɓata annabtar wance ba, annabtar wane da wane ba ko? Sai suka ce to balle khalifofi guda biyu waɗanda dama khalifofi wakilan annabawa ne. Kun ji hujjojinsu. Alqawlu Thani, magana ta biyu, qawlu jamaahirul ulama min almuslimina, maganar da mafi yawancin malaman musulunci ita suka faɗi, suka ce bi annahu la yajuzu ta'addudul Imam al-a'zam. In dai shugaban duniya ne na musulunci gaba ɗaya, bai halatta ya zama an samu guda biyu ba, bal yajibu kaunuhu wahidan, abin da yake wajibi shine a samu guda ɗaya. Wa Allah ya tawalla ala qatrin min al aqtari illa umara'uhu al muwallawna min qibalihi. To idan aka samu shugaban musulunci ƙwaya ɗaya duk duniyar nan, ba ta yi mai faɗi ba, ta iya ka ce ta yi mai faɗi. Sai malaman nan suka ce a'a, ai zai naɗa mutane ne waɗanda za su zama gwamnoni da hakimai da makamantan haka, waɗanda za su waye gari su ne za su rinka kulan mishi da ɓangarorin. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu kamar Amerika, ai Amerika ba ƙasa ɗaya ba ce, ɗarurukan ƙasashe ne a cikin Amerika suka haɗu, su ne suka kira kansu United States of America. Sai suka haɗu, sai suka naɗa shugaba ɗaya. In ba haka ba, California da kake jinta, California ya kamata ta zama ƙasa ce mai zaman kanta. To amma sai ta koma ta zama jiha, sai a fitar da centralized leader. Kwame Nkrumah, tsohon shugaban Ghana, shi ma ya kawo irin wannan da'awa a Afirka. Sai dai wannan da'awar tashi bata kai ga nasara ba, don ya rasu da wuri. Ita ce a samar da United States of Africa. Yanzu za'iminta wa sahibuha shine Muammar Al-Qaddafi, shugaban ƙasar Libya. Yanzu shine yake da aƙida da da'awar a samar da United States of Africa, ya zama Najeriya ta zama jiha, Congo ta zama jiha, Niger ta zama jiha, duk ƙasashen nan da kake ji su zama a matsayin jihohi. Sai zama a samu shugaba ƙwaya ɗaya na Afirka. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ita ce ƙa'idar musulunci ne zo da ita, duk duniya ya zama shugaba ƙwaya ɗaya ne. To sauran ɓangarori fa ko ina wakilan shi ne. Wannan zai fi sawa al'amarin duniya ya zama a kan alƙibla guda ɗaya, babu hayaniya, babu fauda. Ina fata an gane. Waɗannan malamai suka ce muhtajjina bima akhrajahu Muslimun fi sahihihi, suka kafa hujja da hadisin da al-Imam Muslim ya fitar min hadisi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sahabi Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idza buyi'a li khalifatayn faqtulul akhir minhuma, faqtulul akhira minhuma. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce idan aka yi wa khalifofi guda biyu mubaya'a, to sai ku kashe na ƙarshen daga cikinsu. An ƙulla mubaya'a ga wani bayan sallah asuba, sai kuma wasu suka zo suka ce su kuma wane suka zaɓa bayan sallah azhar, sai a kashe wancan ɗin. Waye zai kashe wancan? Ba mutanen gari ne za su yi kururuwa su kashe shi ba, a'a, wancan khalifa na safe da aka naɗa yanzu shine khalifan musulmi, shine zai fitar da fatawa akan a kashe wancan, ya zama khariji, ya zama ɗan tawaye. Jama'a kun fahimci yadda al'amarin musulmi yake? Wali Muslimin aidan min hadisi Arfaja radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wani sahabi ne mai suna Arfaja, ya ce manzon Allah ya ce Man atakum wa amrukum jami'un ala rajulin wahid. Idan wani ya zo ya same ku, kanku ya haɗu, kuna biyayyar shugaba guda ɗaya, yuridu an ya shuqqa asakum, yake so ya raba kanku, aw yufarriqa jama'atakum, ko kuma ya tarwatsa jama'arku, faqtuluhu, ku kashe shi. Kun ji jama'a? Dan ya zo ne yana son ya tarwatsa ku, dan ƙarshe waye gari ya zama shugaba ko ya naɗa wani ya zama shugaba, to haka ba za ta yiwu ba. Wa fi riwayatin fadribuhu bisayfi ka'ina man kana. Manzo Allah ya ce kowa ya shi ku datse kanshi da takobi. Wa li Muslimin aidan, har wa yau dai hadisin Muslim, min hadisi Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, daga sahabi Abdullah dan Amr dan As, Allah ya kara musu yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce man baya'a imaman fa atahu safqata yadihi wa samarata qalbihi falyuti'hu in istata'a. Wanda duk ya biyayya ga wani shugaba har ya zama ya miƙa mishi hannun amanar shi, ya mishi mubaya, ya mai cappa, sannan ya bashi zuciyar shi, ya yadda da shi tun daga zuci, manzo Allah ya ce yayi wa wannan shugaba biyayya da gwargwadon ikon shi. Fa in jaa akhar yunazi'uhu, idan wani shugaban ya zo yana jayayya da shi akan sai ya zo shi ma ya sake mai mubaya'a, fadribu unqal akhir. Manzo Allah ya ce wannan na ƙarshen ko wannan da ya zo daga bayan ku datse wuyan shi. Sun maƙala, sannan Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya ce sami'athu udhnaya min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, kunnuwana ne suka ji wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa wa'ahu qalbi, sannan zuciyata ta haddace. Sai malam ya ce wa abtalul ihtijaj al-kiramiyya bi anna Muawiya ayyama niza'ihi ma Ali lam yadda'i al-imamata li nafsihi. Kun ji yadda malamai suke tattauna mas'ala jama'a. Idan ka kawo ka ce malamai sun yi saɓani, ba wai sai ka zo ka ce wa jama'a duk wanda kuka biya yi ba, ka zama mashirmanci. Ka zama mashirmanci. Dole ne ba wai ka zo kawai kana ba su labari ba ne, ka zo ne kana son ka gina su akan abin da yake daidai, kana tarbiyyar su. Yanzu waɗancan kiramawa da suka ce ya halatta a zaɓi khalifofi guda biyu, sun kawo dalili ko ba su kawo dalili ba? Amma dalilansu masu rauni ne. Don haka sai malam da ya gama tabbatar da wannan hujja ta biyu sai ya ce su masu wannan hujjar sai suka ce waɗancan hujjoji da kiramawa suka kawo cewa ai Aliyu khalifa ne, Muawiya ma khalifa ne, sai suka ce a ba haka abin yake ba, don Aliyu ne khalifa a lokacin, Muawiya bai taɓa da'awar khalifanci a wannan lokaci ba. Wa inna madda'a wilayata Sham, ya ce ne shi ƙasar Sham ta koma a ƙarƙashin shi, bi tauliyati man qablahu min al-a'imma, ya ce saboda waɗanda suka gabaci Sayyidina Ali, su waye kenan? Tun daga Umar, Osman, su suka naɗa shi suka tabbatar da shi. Don haka ya ce yana nan daram. Bari ku ji abin da ya faru jama'a. Lokacin da aka kashe Sayyidina Osman, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, al'umman musulmi suka yi mubaya'a zuwa ga Sayyidina Ali a matsayin shine amirul mu'minina, shine khalifan musulmi. Wannan khilafa ta gaskiya ce, babu jayayya a kanta. Me ya biyo baya? Mu'awiya sai ya ce yaushe za a zo a ce kuma daga kashe khalifan musulmi har an zaɓi wani sabo, sannan wannan sabo yanzu ya zo yana faɗin yadda tsare-tsaren gwamnatin shi, ba a ji a cikin tsare-tsaren yana magana yadda zai biya kwato fansa ya bincika suwaye suka kashe wannan ainihin khalifa Usman ba. Dan haka ku ji, sai Muawiya ce to akwai hannun Aliyu ko kuma akwai masaniyar Aliyu game da kisan Sayyidina Usman. A ƙarƙashin haka shi Muawiya sai ya ce ba zai mubaya'a ba. Aka ce to ya za ka yi? Ya ce ya yanke ƙasar shi ta Sham yanzu tana ƙarƙashin shi ne shi. Don haka ba cewa yi shi khalifa ba ne, ba cewa yi shi khalifa ba ne, cewa yi ƙasar shi ta Sham yanzu a ƙarƙashin shi take shi kaɗai, shi kuma ba a ƙarƙashin Aliyu yake ba. Amma ba cewa yi shi ma khalifa ne yana neman ya ƙwato Madina da sauran wurare da Sayyidina Ali yake khalifanci ba, cewa yi iyakan nan ƙasar shi to ta tabbata ƙasar shi. Don haka Aliyu ya je in zai ja can ya ja can, amma shi kuma nan tashi ce. Amma bai yi da'awa cewa shi khalifan musulmi ba ne. Shi ko Aliyu khalifa ne na musulmi, hadda wannan ƙasar da Aliyu yake, Muawiya yake ainihin sarauta a cikinta.
Jama'a, kun fahimci wannan? Sai ce wa yadullu lidhalika ijma'ul umma fi asrihima ala anna al-imama ahaduhuma faqat la kullum minhuma. Yace abin da ke ƙara tabbata mana da haka, al'ummar musulmi na wancan zamani dukkansu sun haɗu akan cewa ɗaya daga cikinsu ne, Mu'awiyan ne ko Aliyu, shine khalifa, amma ba wanda ya ce dukansu khalifofi ne guda biyu. Wa anna listidlala bi kauni kulli wahidin minhum aqwam bima ladayhi wa adbat lima yalihi wa bi jawazi ba'th nabiyyin fi waqtin wahid yarudduhu qawluhu sallallahu alaihi wa sallam. To mecece amsa dangane da maganganun su guda biyu cewa ai in aka samu khalifofi guda biyu kowa zai fi kula da mulkin shi, kowa zai fi kula da jama'a shi, ko da hujjar su ta biyu cewa yo ai an taɓa samun annabawa biyu a zamani guda a gari guda. Sai malam ya ce magana annabi tana tunkuɗa duk waɗannan hujjojin nasu da annabi ya ce faqtulul akhira minhuma, in aka naɗa khalifofi guda biyu to ku kashe na ƙarshen daga cikinsu. Yanzu wannan nassi ne akan mas'ala ko ba nassi ba? Dan ba zai yiwu dai a ce a lokaci guda aka zaɓe su ba, zai zama ko da mintuna ne an samu waye aka fara zaɓe kafin wa. Misali, babban wanku ne ya rasu, sai kai kana ga kana da wilaya akan yashi mace, sai ɗaya ƙanin shi, ta yiwu ƙaninka ko wanka, shi ma yana ganin yana da wilaya. Masu neman aure waɗannan suka zo wurinka, waɗannan suka je wurin wancan. Wannan ya sa ranar ɗaurin aure Laraba ya ɗaura aure da wane, wannan kuma ranar Laraba ya ɗaura auren, amma bayan sallah azahar, bayan kai can ka ɗaura da safe. To wannan auren da aka yi na safiyar ranar Laraba shine auren, don haka matar wancan ce. Wannan na biyun fa ba matar shi ba ce. Idan ya da'awar wannan matar shi ce, alkali ma zai kama shi. Shine matsayin idan aka naɗa shugaba, wani ya zo ya da'awar shi ma shugaba ne, sai a kashe shi, don shi ba shugaba ba ne, yanzu zai hautsina al'ummar musulmi ne. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai malam yake cewa wali anna nasba khalifataini yu'addi ila shiqaq wa huduthil fitan. Sannan kuma naɗa khalifofi guda biyu zai haddasa ainihin wato saɓani tsakanin al'umma, kuma zai kawo fitintunu. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Sannan kuma duk waɗannan nasoshi fa da muke ta karanta a jama'a, muna karanta muku waɗannan nasoshin ne da bisa haske na shari'ar musulunci. Waɗannan abubuwan duk da muke faɗi, kar ku ɗauko su ku saka su akan NPDP ko NCP sun ku na dimokuraɗiyya. Don ana samun wasu wawayen kuma hawa yau da wasu gaɓotaran sai suna ɗauko waɗannan nasoshin suna ɗabbaƙa su akan waɗannan 'yan siyasar dimokuraɗiyyar nan da ake gani a yanzu. Waɗannan nasoshin ba ruwansu da waɗannan, kamar yadda su ma waɗannan ba ruwansu da waɗannan nasoshin. Ana magana akan khilafa rashida ta musulunci ne. Ina fata an gane. Alqawlu salis, magana ta uku, at-tafsilu fi man'i nasbi imamain fil balad al-wahid wal bilad al-mutaqariba. Wasu malaman kuma sai suka ce akwai bambanci, za a tsaya a yi bayani. Idan ƙasa ce wadda ta kusanci junanta, to ka a samu khalifofi guda biyu a ƙasar. Amma in akwai nisa, wannan na gabas wannan na yamma, to babu laifi. Sai suka ce wa yajuzu fil aqtar al mutabayina kal Andalus wa Khurasan. Suka ce kamar ƙasar Andalus. Ƙasar Andalus tana ainihin yamma, yammacin duniya, yamma ta ƙarshe. Sannan Khurasan ita ce Farisa, Iran, ita kuma tana gabashin duniya, gabas ta ƙarshe. Suka ce to an samu haka babu laifi, can a samu, can ma a samu. Magana ta uku kenan. Qala al-Qurtubi fi tafsir hadhihi al-ayat al-karima ma nasuhu. Bari ku ji abin da al-Imam al-Qurtubi ya faɗi, sai ya ce lakin idza taba'adat al-aqtar, sai dai idan ƙasashe suka yi nisa, wata bayanat, suka nisanci junansu, kal Andalus wa Khurasan, kamar ƙasar Andalus da Khurasan, jaza zalika ala ma ya'ti bayanuhu insha Allah. Yace haka ya halatta, ya ce bayanin haka zai zo insha Allah. Intaha minhu bi lafzihi, ya ce yadda ya ɗauko da maganar Qurtubin nan haka ya kawo ta. Sai malam Shankiti ya ce wal musharu ilaihi fi kalamihi, maganar da Qurtubi yake ishara a maganar shi da yake cewa in Allah ya so bayani zai zo, Yace nasbu khalifataini wa mimman qala bi jawazi zalika al-ustad Abu Ishaqa kama naqalahu anhu Imam al-Haramaini. Yana ishara zai kawo malaman da suka faɗi wannan maganan ne. Daga cikin su akwai ainihin Imam al-Haramaini wa naqalahu anhu Ibn Kathir wal Qurtubi fi tafsir hadhihi al-ayat al-karima. Hakanan al-Imam Ibn Kathir da Qurtubi suka ba da labari, suka ce al-Imam Abu Ishaq al-Isfirayini ya ba da labari, ya ce Imam al-Haramaini yana da wannan ra'ayin. Wa qala Ibn Kathir, sai Ibn Kathir ya ce qultu, wannan maganar ga sharhi akanta, wa hadha yushbihu hal al-khulafa bani al-Abbas bil Iraq wal Fatimiyyin bi Misr wal Umawiyyin bil Maghrib. Yace wannan fatawar da waɗannan malaman suka yi ta kusa ta yi kama da wani abu da ya faru a tarihin musulunci, domin an samu Banul Abbas sun kafa gwamnati, sun kuma kafa khalifa a ƙasar Iraq, kaga gabas kenan. Sannan Fatimiyin su kuma wasu nau'i ne na 'yan Shi'a suka kafa gwamnati a ƙasar Masar. Sannan wal Amawiyin, sannan Banu Umayya su kuma bil Maghrib, a can yammacin duniya mafi nisa, Maghrib. Ibnu Kafirin a nan yana kawo maka irin haka ya taɓa faruwa ne, amma tambayar mu da muke tattaunawa a nan, faruwar hakan da ya faru daidai ne ba daidai ba ne? Khalifa ƙwaya ɗaya ne a musulmi jama'a. Na haka waɗannan maganganun guda uku, magana farko tana cewa ya halatta, magana ta biyu tana cewa bai halatta ba, magana ta uku tana cewa in ƙasashen sun yi nisa ya halatta, in sun yi kusanci bai halatta ba. Magana da take daidai ita ce ta tsakiya. Ƙasashen nan ko sun yi kusa ko ba su yi kusa ba, bai halatta a samu khalifofi guda biyu ba, sai khalifa guda ɗaya. Duk ɓangarorin duniya sai zama wakilan shi ne. Na haka in ya ba da umarni cewa gobe ne sallah, duk duniya ba a ɗauki sallah. In ya ba da umarni gobe za a tashi da azumi, in ya ce rana kaza za a ɗauki Arafa, haka al'umma suka rayu a ƙarƙashin khalifancin Abubakar Siddiq, haka suka rayu a ƙarƙashin Umar Faruk, haka a ƙarƙashin Usman bin Nurain, haka a ƙarƙashin Ali Abu Subtain. Haka khalifanci kuma ya ci gaba da tafiya, kamar yadda za ka zo ka ji al'amari ya taɓa kaiwa lokacin da rikici ya ɓarke. Gashi za mu zo mu tattauna insha Allah, Muawiya da shi da Alhassan, rikici da ya ci gaba, Alhassan ya zo ya janye ya bar wa Muawiya. Muawiya waye gari a lokacin ne ya zama khalifan musulmi duk duniya a wannan lokacin, ba lokacin da yake jayayya da Sayyidina Ali ba. Mala ya ce al-mas'alatu thalitha, mas'ala ta uku, hal lil imami an ya'zila nafsahu? Ya halatta shugaba ya kwaba kanshi bayan an zaɓe shi shine khalifan musulmi, sai ya ce ya cire kanshi da kanshi? Ko haka ta halatta ko bata halatta ba? Qala ba'dul ulama, wasu malamai suka ce lahu zalika, ya halatta shugaba ya haka. Qala al-Qurtubi, Qurtubi ya ce wad dalilu ala zalika anna ala annahu anna lahu azla nafsihi قول أبي بكر الصديق رضي الله عنه أقيلوني أقيلوني، وقول بعض الصحابة وقول الصحابة لا نقيلك ولا نستقيلك. Qurtubi ya ce dalilin da ya sa za a iya cewa ya halatta shugaba ya cire kanshi, saboda Sayyidina Abubakar wata ran ya taɓa cewa sahabbai, jama'a ku cire ni, ku cire ni. Sai suka ce ba za mu cire ka ba, kuma ba za mu yadda ka cire kanka ba. Qaddamaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama lidinina faman za yu'akhiruka. Manzon Allah ya gabatar da kai wajen addinin mu, ya ce ka wuce kai mana limancin sallah, ya naɗa ka kai ne amirul hajji. Mas'ala in ta zo ice in ba ka nan ga, in ba shi nan ga ka, to yau wane ne zai janye kai ce ba kai ne bai koma da kai baya? Rabiyaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama lidinina, manzon Allah ya yarje maka kai ɗin nan, ya ɗauki addinin mu ya ɗora a hannunka. Afala nardaka, mu ne ba za mu yarda da kai ba, dan haka ba za mu cire ka ba. Wa qala, sai Qurtubi ya ce falau lam yakul lahu zalika, ai da bai halatta ya cire kanshi ba, la ankarati sahabatu zalika alaihi, da sahabbai sun yi mishi inkari, dan me zaka ce a cire ka? Ai bai halatta ka ce a cire ka ba. Wa laqalat lahu laysa laka an taqula hadha, da sun ce mai bai halatta ka faɗi haka ba, amma sai suka dubi darajojin suka ce mu dai saboda waɗannan darajojin ne ba za mu cire ka ba. Kun ji wannan magana ta farko wadda take cewa ya halatta shugaba bayan an yi mishi mubaya'a an tabbatar da shi shine khalifan musulmi ya dawo ya ce jama'a ba na yi. Waɗannan suka ce ya halatta.
Wa qala ba'd ulama, wasu suka ce laysa lahu azla nafsihi, bai halatta ya cire kanshi ba, li'annahu taqallada huquqal muslimina falaysa lahu at-takhalli anha, domin ya ɗauki haƙoƙin musulmi, bai halatta ya kauce ya bai waɗannan haƙoƙi wuri ba, dole ya tsaya tun da dai an bashi. Qala muqayyiduhu afa Allahu anhu. Malamin da ya rubuta wannan littafi, Allah ya yafe mishi, Malam Shankiti, bari ku ji abin da ya ce. Wannan malamin yau an samu akwai wasu manyan malamai a ƙasan nan ɗaliban shi ne, ba su bi irin karantarwar da ya mishi ba. Jama'a, ni ban yi karatu a gaban shi ba, amma ɗaliban shi da dama sun karantar da ni. Amma a ƙasar nan yau akwai wasu manyan malamai da suka girme mu waɗanda sun yi karatu a wurin shi, amma ba sa bin manhajin shi. In suka zo suna karantarwa, in suka kawo abu biyu sun ce in kayi wannan yayi, in kayi wannan ma yayi. Tufka da warwara kenan. Ba haka shi malamin nasu yake ba. Shankiti gashi da ya kawo maganganun sai ya ce in kana azluhu nafsihi limujibin yaqtadi dhalika ka ikhmad fitnatin kanat satasta'illu law lam ya'zil nafsahu aw li'ilmihi min nafsihi al'ajz an al-qiyam bi a'ba'i al-khilafa fala niza'a fi jawazi azlihi nafsihi. Malam Shankiti ya ce ga bayani na gaskiya, ga yadda al'amarin yake. Idan ya zama wannan shugaban ya fahimci in bai sauka ba to wata fitina gagaruma za ta faru, ko kuma fitina za ta ci gaba da faruwa in har bai sauka ba, to ya ce a nan ya halatta ya sauka. Ku ji wannan jama'a, ya halatta ya sauka in ya fahimci idan bai sauka ba fitina za ta faru, sai ya sauka. Ko kuma shi da kanshi ya san kanshi ba zai iya ci gaba da jagorancin al'umma irin waɗannan ba, sai ce musu jama'a gaskiya ba zan iya ba, to a nan ya halatta. Jama'a kun fahimta? Waliza ajma'a jami'ul muslimina ala sana'i ala sibt rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama al-Hasan ibn Ali radiyallahu anhuma bi'azlihi nafsihi wa taslimihi al-amra ila Muawiya. Dan haka dukkanin musulmi jama'a suka yabi jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Al-Hasan dan Ali, saboda me? Saboda ya cire kanshi ya danka al'amarin khalifanci ga sayyidina ainihin Muawiya ba'da an baya'ahu ahlul Iraq, bayan mutanen Iraki sun yi mishi mubaya'a. Me yasa Hassan yayi haka? Huqunan lidima'il muslimina, saboda ya tsare zubar da jinin musulmi da ake. Wa asna alaihi bidhalika qabla wuqu'ihi jadduhu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba wai musulmin zamanin shi ma kaɗai suka yabe shi ba, kafin wannan zamanin kakan shi ma manzon Allah ya yabe shi sallallahu alaihi wa sallama. Bi qawlihi, manzon Allah ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan ɗanawa shugaba ne, wannan ɗanawa babban mutum ne, wannan ɗanawa mai daraja ne, shine sayyidun. Manzon Allah da kanshi ya ce inna ibni hadha sayyidun, ɗan nan nawa shugaba ne, jagora ne, babban mutum ne. Bari ku ji daga cikin qualities, siffofi na shugaba, sai ce wala'alla Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimina. Lallai tabbas, ba wai mai yiwuwa ba, tabbas, dan manzo Allah yana magana da wahayi ne, tabbaci haƙiƙa wannan ɗana wannan gaba zai sulhunta wasu musulmi, ƙungiyoyin musulmi guda biyu masu faɗa da juna. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim, akhrajahu al-Bukhari wa ghayruhu min hadisi Abi Bakr radiyallahu anhu. Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi daga sahabi Abu Bakar, haka wasu malaman hadisi sun ruwaito wannan hadisi. Me muke fa'idanta daga wannan hadisi? Halaccin ka cire kanka in ka game, in ka ga abu zai zama fitina. To menene ya faru? Ga yadda tarihi ne. Lokacin da Sayyidina Ali yake khalifan musulmi, kun ji dai abin da ya faru, Muawiya ya ɓangare ya ce ya kula da ƙasar Sham kaza kaza ko? Na haka Sayyidina Ali ya ɗaura yaƙi gadan gadan, ya ce za a yaƙi Muawiya har sai an dawo da wannan ƙasa ta Sham ta dawo cikin ƙarƙashin khilafa ta musulmi. Aka ci gaba da gwabza yaƙi.
Ana cikin gwabza yaƙin nan sai Khawarija suka koma gefe guda, sai suka ce da Aliyu da Muawiya duk sun zama kafirai. Me dalilin? Suka ce saboda gaba ɗaya manzon Allah ya bar musulunci lafiya kalau, sun tayi sun yi rikicin da duk sun dagwalgwala musulunci, na haka sun zama kafirai. Wannan su ne Boko Haram na farko ba ku sani a musulunci ba. Me ya faru? To tun da sun kafirta su, sai suka ce to sai a yi action yanzu, sai aiki. Na haka sai suka raba mutane uku. Wane e, ka tafi ka je ka kashe Aliyu a Iraq. Wane e, ka bi Muawiya Sham ka je ka kashe shi. Wane e, kai kuma je ka ƙasar Masar ka je ka kashe Amru ɗan As. Suka ce waɗannan su ne jigajigan waɗanda suka rikita musulunci, da Aliyu da Muawiya da Amru ɗan As. Don haka suka kowa aka tura shi. Sayyidina Ali wanda ya je kashe shi ya samu nasara, ya datse shi, Allah ya la'ance shi. Wanda ya je kashe Muawiya, ya je zai sari Muawiya, Muawiya kauce sai ya shafki golan Muawiya, don haka ya nakasa shi. Daga nan Muawiya bai sake ainihin haihuwa ba har ya rasu, saboda ya datse mishi golaye. Wanda ya je zai kashe Amru ɗan As a Masar, shi kuma ya isa masallacin Amru bin al-As da asuba, sai zama a wannan rana ba Amru bin al-As ne ya limanci ba, Amru bin al-As ya zo a makare. Ana fitowa sallah sai zindima wannan limami makami, sai kururuwa ya yi nasara. Sai Amr ibn al-As ya ce ƙarya kake yi, wanda ka haro ba shi ka samu ba, sai ya kauce. Shikenan, kun ji abin da ya faru. Yanzu an kashe wa? An kashe Aliyu, an kashe Muawiya, ai an kashe, an nakasa Muawiya, amma ba a kashe shi ba. An kuskure Amr ibn al-As. Gwamnatin Aliyu ta faɗi kenan? Ba ta faɗi ba. Musulmin da ke Iraki dama a nan ne Sayyidina Ali ya zauna, don gwamnatin Aliyu ba ta zauna a Madina ba saboda tsabar rigingimu da aka samu kai a ciki. Musulmin da ke zauna a Iraki sai suka yi mubaya'a ga babban ɗan Aliyu, shine Alhassan. Da suka yi mishi mubaya'a, da aka natsu, sai Alhassan ya ce to wannan kujera a kanta ne yau shekara aru-aru ake kashe musulmi. Aka ce eh. A kanta mahaifina ya rasa rayuwar shi. Aka ce sai ya nemo wasu dattawa, yace ku je ku samu Muawiya, ku ce shi sama da ni yake, don haka babu yadda za a yi yaƙi, kuma babu yadda za a yi mu ci gaba da wannan yaƙi yana ci gaba da cin rayukan musulmi. In dai wannan kujera ce, ku je ku same shi cewa mu haɗu in bar mishi khalifancin, ni na sauka. Don haka ku suka haɗu aka yi sulhu, ya sauka, aka rungumi juna, aka yi koke-koke, aka yafe wa juna, shikenan aka da aka ci gaba da zumunci. Daga wannan rana Alhassan ya cire kanshi ko bai cire kanshi ba? Ya cire kanshi. Don haka ingantacciyar magana sai Malam Shanƙi yake cewa idan shugaba ya ga akwai fitinar ya ci gaba da zama a kujerar, to ya halatta ya sauka. Amma in ya ga babu fitina fa, to kuma nan wajibi ne ya ci gaba da shugabancin musulmi. Ni kuma ina ƙara da cewa idan ya zama gwamnatin ta hana shugaban buƙatun da yake so na rayuwa wadda za ta kai shi ga lalacewa, to yana iya jingine shugabancin a wani lokacin. Dalili na shine aikin Sayyidina Abubakar. Abubakar ne Siddiqu ne suka ɗauko khalifanci suka ɗora mishi, sai suka sanya mishi albashi da abincin gida wanda bai kai abincin gidan shi ba. Dama dillali ne na atamfofi da yaduka. Gari ya waye ran nan kawai sai a gan shi ya haɗo yadukan shi na dillanci ya fito. Umar ya ce ina za ka je ya kai khalifan musulmi? Ya ce zan je kasuwa ne. Me za ka je? Ya ce zan je in yi sana'a in samu harkar rayuwata. Ya ce ba mu yarda ba, ka koma. Ya ce domin in rikici ya ɓarke da rana, wurin wa za a je? Ya ce to kun sa min abin da bai ishe ni ba. Ya ce ka koma, duk abin da kake buƙata shi za a sa maka. Naka daga cikin abubuwan da gwamnatin musulunci ya wajaba ta yi shine duk wanda yake shugaba ne, za a dubi duk abin da zai kyautata rayuwar shi Da wanda zai tsara mutuncin shi da na iyalan shi, sai a biya mishi waɗannan buƙatu. To in har aka haka jama'a, babu wata fitina, to ba shi da dalilin da zai cewa al'ummar musulmi ba zai shugabance su ba, domin sun zaɓe shi ne saboda ganin dacewar shi. Idan shi ya ƙi, waye za a ɗauko kuma? Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka bai halatta shugaba na musulunci, matuƙar waɗannan sharuɗa sun ciku ba, ya cire kanshi sai in an samu waɗannan matsaloli ko kuma makamantansu. Jama'a, kun fahimci wannan? To daga cikin maganganun da nake muku ishara akan cewa kun ga siffa ta shugaba na gari shine duk inda kake shugabancin jama'a, idan ka ga cewa idan ka ci gaba da shugabancin fitina za ta faru, to sai ka ainihin haƙura. A ran nan na buga misali da 'yan uwanmu mutanen ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. A yau ma zan cika shi misali na da su. Na ce a wancan lokaci abubuwan da Malam Sama'ila Idris, Allah ya gafarta mishi, ya aikata a musulunce bai kai a cire shi ba. Don haka cewar tawaye da fito na fito da raba masallatai da raba 'yan agaji da zaɓen shugabanni da komai da komai da waɗannan 'yan ɓangaren Kaduna suka yi ba daidai ba ne a musulunci. Wannan ba su ji daɗin haka ba, kuma ita ce gaskiya wadda muka yarda da ita. Shi kuma ta ɓangaren shi Malam Sama'ila Idris, Allah ya gafarta mishi, da abin da ya kamata shi kuma sai ya ga cewa wannan shugabancin nashi in ya ci gaba fitina za ta faru, da shi kuma sai stepping down. Dan haka kun ga mun yi balancing kenan. Idan ana ganin can waɗancan an soke su, ba su su muka yi ba, nan shi ma sai a ga kenan mun soke shi. Shi ɗin ci gaba da kafewa da yayi, dole shi ne shugaba, hasali ma ya ce ya kori kowa dan shi ya kafa ta. Ba daidai ba ne, tunda da ya riga ya kafa ta, ta waye gari kuma ta zama tawa, ta zama ta al'ummar da suka shigo suka yi gudunmawa wajen haɓakarta. A yadda ya kafa ta ba haka take ba a yanzu. A ƙarƙashin wannan bai da ‘yancin da zai kafe ko da zai kai ga raba kan musulmi. Waɗannan maganganun ina faɗa muku ne matasa, saboda gabana nan galibi 'yan shekara 30 ne, galibi ba ku kai 40 ba. Sanda aka yi waɗannan abubuwan duk ba ku sani ba. Kuma kaico da yawancin waɗanda suke karantar da ku ba su san waɗannan abubuwan ba, waɗanda suke cikin ƙungiyar ma tsindin. Dole ne a faɗa muku don su zama kyakkyawan misali akan kuna nan da makarantar ku ta hadda ko makarantar ku ta islamiyya ko kuna nan da wata cibiya taku, sai rikici ya ɓallo muku, sai ku tsaya ku ga waɗannan dalilan da kuke tuhumar shugaban da shi sun kai a cire shi, sai ku ga eh sun kai. Cire shin zai iya yiwuwa salin alin babu matsala? Eh. Ba wani abu da zai haifar na rabuwar kai da hayaniya? Eh. Sai kuka cire shi, babu matsala. Amma sai kuka ga cewa zai jawo fitina, to sai ku ce kun saurara. To ku kun yi amfani da hankali kenan. To in kuka zama wawaye ku kuka ki amfani da hankali, shi a matsayin shi na shugaba sai ga ci gaba da zaman shi akan kujerar zai raba kan al'umma, eh, sai ce to shi ya sauka. Haka Allah ya ji kan Malam Hudu ce kaji da gafara. Lokacin da yake limanci a masallacin Zaria Hotel, shine limamin ahli sunna na farko a wannan wuri. Aka ce bai iya tajwidi ba, bai iya larabci ba, aka ce bai iya kaza ba, aka ce bai iya kaza ba, aka je aka yi mai nasiha duk ya ɗauka. To amma matsaloli ne, duk wanda ya san yadda aka baro a da, akwai abubuwan da gyare-gyare ne ko ka yarda da su wasu ba za su gyaru ba. Ka shekara 60 a duniya baka iya nahau ba. Wani irin nahau za ka iya bayan ka shekara 60? Don haka a tsari na addinin musulunci za mu ci gaba da bin ka sallah. Baka da makharijal huruf, za mu bi ka sallah. A tsari na addinin musulunci za ka ci gaba da mana huɗu ba. Ka tashi ka dankara wa fa'ili nasaba, ba komai, a wuce, mu mun san fa'ili ne, mu a kwakwalwarmu mu ɗora mishi rufa. Ka tashi jarra ka dankara mata rufa'a, mun gane, ba komai, a wuce, sallah ta yi. To amma sai aka samu yan bana bakwai lokacin nan, ba su wuce yan shekara 27, 30 ba, sai suka shiryo, suka zo suka tsare gaban masallaci. Malam Hudu yana can lungun liman yana jiran a gama ainihin kiran sallah a tashi a yi sallah. Ya shigo, ana gama kiran sallah kafin wata wata sai ji wani ya ɗare kawai, wasu kuma sun zo sun yi banga-banga nan.
Saɗaɗab sai zaro jikin shi ta wancan ƙofa, sai biyo, sai dawo ƙarshen masallaci, daga ciki ya tsaya inda sahu ya tike mai ya zauna aka bi sallah. Za a hayaniya, ya ce a abin da suka yi sun yi daidai, ba komai jama'a. To wannan shine Ahlus sunna original. Original din Ahlus sunna ke shine ka lura an ci mutuncin ka kai, amma fa in ka motsa za ta wargaje, za ta kife. Sai ka ce a'a, tunda dai kai ne ba komai, amma musulunci ya ci gaba da tafiya daram dam dam, to yayi daidai, ka zama Ahlus sunna na gari. Amma ka ce billahi allazi la, sai dai a keta masallacin kai ayi tashin kiyama ma, to kai dan takife ne, kai dan takife ne, kai ba malami ba ne. Dukkan malami in ya ga za ta wargaje sai ce ku saurara jama'a, akan kaza ake jayayya, eh, idan yanzu na ce ni na bar kazan, magana ta ƙare, eh, to na bari. Sayyidina Usman yana tsare, Khawarij sun zo sun tare shi. Sayyidina Ali ya san yadda ya shigo gidan, ya ce yaushe kana khalifan musulmi za a ce wasu marasa kunya daga Masar da Sham da Yaman sun zo za su kashe ka? Ka ba mu izini a matsayinka na khalifa mu kira hayya alal jihadi kan waɗannan fitinannu, mu je mu kashe su, in ya so ko mu ko su. Sayyidina Usman ya ce a'a, a kaina za a zubar da jinin musulmi? A'a, ku bar su su zo su kashe ni ni kaɗai. Haka aka zo a kashe shi shi kaɗai ɗin. Don haka ya kamata matasa ku fahimta, kun taso da makarantar ku tana da albarka, tana da kaza, tana da kaza, tana da kaza, sai wata fitina ta danno muku. Cikin ku a samu mai zurfin tunani, mai kaifin hankali, ya gane cewa kayanul madrasa wal manhaj aula min kayani nafsihi bi nafsihi. Ita makarantar ta kasantu da kanta shi ya fi dacewa fiye da shi da kanshi ya kasantu a matsayin shi na shugaba. Jama'a kun fahimci wannan? Don haka waɗannan abubuwan kun ji jama'a a wannan lokaci Allah ya ji kan Malam Isma'il Idris, da ya kamata da ya ga abin fitina ta yi fitina, da sai ce to yanzu idan ni Sama'il Idris na sauka daga shugabanci, kuka naɗa wanda kuke so, ƙungiya za ta ci gaba da kasancewa ta abu ɗaya? Za a ce eh, sai ce to na sauka. Da yanzu ba a samu wannan Jasawa, wannan Kadunawa, waɗannan masu lanyard a dama, waɗannan masu a hagu, waɗannan masu ja, waɗannan masu yalo, waɗannan ba su yi junansu sallama, waɗannan ba su bin junansu, kalmomin duk da aka gaya wa juna a da, aka gaya wa 'yan ɗariƙu a da,